Ne suka faru saboda ita kullum siyasa abin da take so shine a yi zaɓe na cikin gida cikin adalci da kyautatawa. To mafi akasari an samu fallatsuwar waɗannan ƙananan jam'iyyu ne saboda rahin adalcin manya-manyan jam'iyyu irin su APC, irin su PDP. Domin in za ka iya tunawa, mu da jagoran mu da muna cikin tafiyar jam'iyyar PDP. Haka shi ma jagoran Labour Party yana cikin jam'iyyar PDP ya fita, aka je aka kafa waɗannan ƙananan jam'iyyu kuma suka ba da mamaki. To wannan shine yake tabbatar maka da cewa wato in Allah ya yarda muna kallon cewa dimokuraɗiyya ta kusa nuna a jamhuriyar Najeriya. Kamar yadda nake faɗa shine manya-manyan jam'iyyu abin da ya kamata su kula da shi shine su riƙa yin zaɓe na cikin gida domin tabbatar da adalci, kuma ana ba wa kowa dama ta taka rawar da ya kamata ya taka. Rahin irin wannan shine yake kawo ƙananan jam'iyyu suna yin tasiri a wurare da dama, kamar yadda kake magana PRP da Labour Party da mu kanmu da muka kafa sabuwar jam'iyya NNPP. A cikin wata 6 muka kafa jam'iyyar nan, kuma wannan mutanen Kano da yake wayayyu ne, masu hankali ne, mutane ne masu buƙatar ci gaba, mutane ne 'yan dimokuraɗiyya tun lokacin Malam Aminu Kano suka rungumi wannan tafiya tamu, suka ba mu gudunmuwa har Allah ya kai mu ga nasara. Wallahi gaskiya abubuwa ne wato mu muke ɗaukar su ba yadda ya dace mu ɗauke su ba. Kamar mu da muke musulmi muke mun yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau yana daga cikin imani na addininmu, amma sai ka tarar da yawa mutanen ba haka suke ba. An yi maganganu, an tabbatar da su, an ce ana fata 'yan takarar nan sun yadda cewa duk wanda Allah ya bawa za su tattara a bishi. To amma sai abin ya zama an faɗa a baki ba ya aiki da zuciya ba. Wannan ta kai mu ga kotuna, aka yi tribunal, aka tafi appeal court. Kowa ya ga irin dambarwar da aka yi da irin kuɗaɗen da aka kakkashe da abubuwa da aka yi marasa daɗi, wanda ni ina ganin cewa ya kamata su ita kotuna da ake kakkafawa, ya kamata gwamnatin tarayya da kuma jam'iyyu su tsaya su yi wa kansu faɗa. A kalli wanda duk ya ci zaɓe, ya shigo cikin zaɓe, ya ci zaɓe, a ban masa. In an ban masa, waɗannan shari'u ba za su zama masu wahala, masu ɓata rai ba. Ka gani makwarariyar da abubuwa suka faru marasa daɗi a Kano da sauran irin su Zamfara ɗin nan, irin su Filato da sauran wurare irin su jihar Nasarawa da jihar Bauchi. An samu dagiya iri-iri, kamar jihar Legas ita ma haka. So ni abin da nake ba da shawara a gare mu 'yan siyasa shine mu yarda cewa idan an kada kai a polling unit, to ka ɗauki wannan ƙaddara kamar yadda kake magana. Waɗannan kotuna su kuma muna kiransu da su yi adalci, su riƙa yin abubuwa waɗanda suka dace. Amma dai duk abin da aka yi sukuwa da zamiyar da aka yi, alhamdulillahi, mu Supreme Court ta wanke mu, ta tabbatar da mai girma gwamna Abba Kabiru, wanda injiniya wanda mutanen Kano suka zaɓa, suka tabbatar da shi, suka zaɓa, aka fito aka yi ta addu'o'i, aka yi abubuwa na jin daɗi, aka tabbatar da wannan gwamnatin. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama mai jin ƙai da ya nuna mana wannan bigire na hukunci da muka samu daga Supreme Court. Daga samun zaɓen nan har ita kanta shari'ar da ake yi makwarari, mun samu gamsuwa da cewa wannan gwamnatin da gaske take, ta shigo domin al'umma. Na farko an yi abubuwa waɗanda kowa ya gani, kamar asibitin nan na Hasiya Bayero, an anso shi, an gyara shi, an zuba magani kyauta, ana kulawa da yara ba dare ba rana. An zo nan emergency na Murtala Muhammad, an gyara shi, shi ma an zuba magani, an zuba gadaje, babu dare ba rana, gwamna ya bi yana ta aiki. An tabbatar da wannan. An ɗebi yara ɗaruruwa an kai su waje domin karatu. Wannan kuma dama dandamali ne na wannan gwamnati, abin da ta saba ne, abin da muka gada ne daga jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan ayyuka ne na alkhairi da wannan gwamnatin ta fara. Akwai abubuwa da dama, ga kuɗaɗen 'yan fansho da 'yan abun nan, 'yan masu garatuti an fara ragewa, aiki ya fara ɗaukar shape, ana ta ayyuka na gwamnati na ci gaba. An zo an yi empowerment, an taimaki mata, an taimaki matasa, an taimaki iyaye waɗanda aka ba su da marayu. Wannan gwamnati tana ayyuka, kuma mun yarda cewa wannan gwamnatin za ta taimaki al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
To a yanzu lokaci ya taho a yadda ake ganin cewar akwai buƙata ko kuma yiwuwar jam'iyyar APC tana tunanin cewar ya kamata a shigo a kasance an haɗe da jam'iyyar NNPP, kuma an ji yadda shi gwamna ɗan takar shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, ya zo ya buƙaci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, kuma an ji saƙon da Abba Kabir Yusuf ya bayar ne cewar ba a yi wani yarjejeniya da shi ba kafin a yi takara. Ya ka kalli waɗannan abubuwa a matsayinka na wanda yake ɗan siyasa kuma da yake bibiyar harkokin siyasa?
Mu mutane ne masu bin umarni na mai girma gwamna da jagoran mu, jajirtaccen jagora, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abinda duk suka yi tunani, ba sa yin tunani wanda zai cutar da al'umma. Mu mun yarda da su kuma mun amince da su. Kuma wannan zuwa da shi tsohon gwamna ya yi, ya zo ya yi kira da gwamnatin jihar Kano ta shiga cikin jam'iyyar APC, wannan abubuwa ne waɗanda suke na siyasa. Ba a iya yanke hukunci, ba a iya cewa komai. Muna nan muna jiran lokaci, muna kallon al'amura. In jagororinmu sun gamsu da tafiyar APC a ƙasa, sun yarda kuma cewa za a shiga, to mu ma ba mu da wani abin da ya rage mana, za mu bi su, za mu biyayya a gare su. Kamar yadda mai girma gwamna ya magana, wannan magana ya zo ne ya yi ta ba bigiran inda ya dace ba. So muna jiran jagororinmu su tabbatar mana da waɗannan abubuwa. Mu mabiya ne, magoya baya ne, 'yan Kwankwasiya duk inda suke biyayya suke ga tsarin Kwankwasiya, kuma tsarin Kwankwasiya ba zai cutar da al'umma ba. Muna kallon wannan tsarin, muna jira ko me mai girma gwamna ya faɗa da jagora, mu mabiya ne. To alhamdulillahi, a Makwarari dama ni ina daga cikin waɗanda aka naɗa a matsayin liaison officers na ƙaramar hukumar Kabo. To kuma mun yarda cewa wannan tsari namu tsari ne ake yin sa don al'umma domin kuma kyautatawa gwamnati. To wannan tsari insha Allahu muna biyayya a gare shi, kuma duk sadda aka tabbatar da mu a matsayin wakilan gwamna a wannan ƙaramar hukuma tamu, za mu yi duk mai yiwuwa mu tabbatar da cewa wannan tsari namu na Kwankwasiya ya kai tun daga akwati zuwa mazaɓa zuwa local government. Duk gudunmuwar da gwamna yake nema da jagoranmu Nasiru Sule Galadima Garo, kwamishina na environment, dukkanin abin da suke nema don ci gaban al'umma, mu akan wannan tsarin muke kuma za mu ba da gudunmuwa. Tsarin nan, kamar yadda nake gaya maka, dama kyakkyawan tsari ne. Kawai abin da za a yi, ɗorawa za a yi daga local government zuwa jiha, kuma ana yi. An ba da awaki at local government level, an ba wa mata, an ba da jari, an taimaka ƙwarai da gaske. So yanzu kuma gine-gine suna nan ana ta yi na makarantu don tabbatar da ilimin yara da inganta ilimin yara. So wannan tsari in Allah da kome aka bamu, kuma gashi muna ciki, mune masa fatan alheri, kuma za mu yi duk abin da ya dace mu ga cewa mun ciyar da al'ummar mu gaba. Kuma ƙaramar hukumar Kabo, kamar yadda ka sani, mun daɗe a cikinta, nan aka haife mu, nan muka taso, mun san duk abubuwa da suke na larura. Akwai ita kanta a mazaunin ƙaramar hukumar, gwamnatin da ta wuce a baya, duk da kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo daga nan ya fito, amma in ka shiga sai kai Allah wadai da abin da yake faruwa a ƙaramar hukumar mu. Yawanci ita kanta mazaunin ƙaramar hukumar babu komai. In ka shiga ba a komai, akwai inda ma aka yaya kwanan babu, kai ka ba ka ma taɓa cewa wannan wurin ma'aikata ce ta hukuma ba. So za mu yi duk mai yiwuwa mu ga cewa mun gyara mazaunin ƙaramar hukuma, mun tabbatar da cewa ayyuka waɗanda mutanen ƙaramar hukumar Kabo suke da buƙata, mun ba da gudunmuwa don yin su. Akwai gyararrakin rijiyoyin burtsatse, akwai gyararrakin makarantu wanda za a ɗora a kai, akwai kuma ba da tallafi ga mata da matasa, akwai tsari na lafiya jari na wannan gwamnatin za mu assasa shi, akwai maganar Kwankwasiya. Duk waɗannan abubuwan za mu assasa su, mu tabbatar da cewa mun ba wa mai girma gwamna gudunmuwa don ci gaban jihar Kano.
To a menene saƙonka na ƙarshe?
To ni dai ina fata kuma ina ganin cewa wannan gwamnati tamu, Allah ya mata albarka, Allah ya bada gudunmuwa a cikin jagoranci da mai girma gwamna yake yi da mataimakinsa a Comrade Aminu Abdulsalam da shi Speaker Ismaila Falgore.
Suna a haɗe da ɓangaren majalisa da ɓangaren zartarwa da kwamishinoni da aka zaɓo jajirtattu, suna ba wannan gwamnati gudunmuwa. Ina musu fatan alheri kuma ina musu addu'a Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa gwamna ya yi gwamnatinsa ya gama lafiya shekara 4, ya ƙara yin wata shekara 4n. Ina wa mutanen jihar Kano fatan alkhairi kuma ina musu godiya bisa addu'o'i da dagewa da jajircewa da aka yi don tabbatar da wannan gwamnati a kotuna da muka shiga.